Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, malamin da ya tambaya akan shin ya halatta a yi basmala ne ko ta'awuz kenan, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a cikin sallah. To, da shike duniya ce take kallo, kowanne akan amsa mashi daidai gwargwadon yadda mazhabarsu take tafiya, domin ba faɗi mutum daga ina yake ba. To a mazhabar Hanabila, Hanafiya, sunna ce da mazhaban Hanafiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila, dukansu sunna ce mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A mazhaban Malikiya makaruhi ne mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Karatun da zai yi a sirrance ne ko a bayyane, sai dai idan yana wannan a sallan farilla kenan. Amma a sallan nafila to mustahabbi ne mutum ya yi ta, amma zai asirta shi, kuma makaruhi ne mutum ya bayyana. To a mazhaban Shafi'iya su da yake da basmala ita yanki ne na surat na karatun Fatiha, ba ma a magana akan wannan, ita dole ne kawai. Dole in ana yi a bayyane ka karanta ta bismillahir rahmanir rahim a bayyane, in ana yi a ɓoye kuma ka yi ta a ɓoye, in baka yi ba ma baka da sallah. To amma mazhaban Malikiya ta sha bamban da shauran mazhabobi akan waɗannan, dan su a du'aul istifta a wurin su makaruhi ne, ba a yi, mutum ya yi amma ba laifi. Saboda haka batun ja'izi ne, ja'izi ne, ya halatta mutum ya yi. Ga yadda tafasil ɗin yake: idan a nafila ne za ka yi mutulakan, idan kuma a farilla ne, in a Malikiya mutum yake, to ba zai yi ta ba, zai je kai tsaye kawai zuwa ga suratul Fatiha ya fara karatun shi kai tsaye.
To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambaya ji amsar tambayarsa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.